Masu kallon wannan kafa mai tarin albarka, Sunna TV, daga gidan kowa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Barkanku da sake kasancewa da ku a wannan fili namu mai kima. Mu gudu tare mu tsira tare. Kamar yadda ake faɗa, rayuwa dole mu yi ƙoƙarin guduwa tare mu tsira tare, in dai har muna son ku don Allah. Sannan ya kamata mu sani cewa wannan wani irin fili ne, fili ne wanda muke gayyato malamai daban-daban, mata masu fasaha, masu sana'o'i, masu ayyuka daban-daban, domin su zo su faɗakar da mu abubuwan da za su amfanar da mu a wannan al'umma namu na yau da gobe. Abubuwan da ba mu gane ba ma muna turo da tambayoyi daban-daban, ko kuma a turo da topics wanda ake so a yi discussing a wannan fili namu, saboda fili namu ne na kowa, yara, manya, tsaffi, da abubuwan da yake faruwa a wannan al'umma namu. Idan ba mu manta ba, satin da ya gabata mun karɓi baƙoncin Malama Hawwa'u Marafa, wanda ita ce shugaban Ummul Muminina Women Development Center, wanda ta zo ta mana bayanai wanda ƙwaƙwalwa ya ɗauka sosai, bayanai na gamsarwa, bayanai da muka fa'idantu da su cikin ikon Allah. Idan ba mu manta ba, mun tsaya inda take gaya mana cewa ita makaranta bai hana ta ne, aure bai hana ta neman ilimi ba, a inda na ɗauko mata tambaya akan ta yi ta ba wa iyaye shawara wanda 'ya'yansu za su samu nagartattun maza na aure, sa'annan kuma za su nuna musu cewa sun fi son su je makaranta a maimakon a yi aurensu. Shi ne take so ta gaya mana cewa ita ma victim ne wanda ta yi aure kuma ta samu ta yi karatu, bai hana ta karatu ba. Mun yi magana akan sha'awan ya mace ya bambanta, wata akan wannan za ta fita je ta lalace a makaranta, abubuwa da yawa zai iya faruwa. Wata in bata samu wannan mijin da ta sa rai a kai ba, za ta iya samu depression, watan ciwon a damuwa zai iya kama ta, abubuwa da dama. Wayansu za su zo su shiga shaye-shaye, su shiga irin al'amura da ba shine ba, don abin da ya kamata a mata ba a mata ba. So mun gani a maimakon a gyara an bata. Wannan ya kamata mu sani. Yau muna tare da Malama Hawwa'u Abdullahi Marafa. Da assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
An dawo lafiya? Ya ƙoƙari? Muna godiya fa, Allah ya saka. Muna godiya ƙwarai da gaske. Satin da ya gabata kin ɗauko bayani akan yadda ke ma sai da kika yi aure tukuna kika ci gaba da karatu. Muna son ki gaya wa masu kallo da sauraro ya kika yi wannan, tun daga ki yau har da foundation cikin ikon Allah da rahmarsa da kudurarsa, wanda kike taimaka wa mata ta fanni daban-daban.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wassalam ala man la nabiyya ba'dahu. Yan uwa masu sauraron wannan program mai albarka, ina farin cikin sake saduwa da ku a wannan rana karo na biyu. So alhamdulillah, inda muka tsaya a tambaya kan iyaye yanda ake samun matsalolin suke dagewa akan 'ya'yansu har sai sun yi makaranta kafin su yi aure. Shawara babba da nake son ba su shine ɗaya baya hana ɗaya. Makaranta ba zai taɓa hana aure ba, aure kuma ba zai hana makaranta ba.
Haka ne.
Duk lokacin da 'yarka ta samu miji, ka bi abin da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, qualities ɗin da ya ce ka zaɓa wa 'ya'yanka namiji ya kai, idan yana da su, in dai har ta kai matsayin balaga, ya kamata a ce ka aurar da ita. Ko da da gama sakandare ne, kai ko da bata ƙaran ba, domin yadda da ake yin kuma an zauna kuma an hayayyafa, kuma bai hana a cewa a yi karatu ɗin ba. Abin da yasa na ce ni ma haka, ina gama makaranta, malama, ina da shekara 17, alhamdulillah, ne aure.
Secondary school kenan.
Na secondary school. Bisa nan ƙawayena da yawa suna ta sun samu admission, ina ta ganin cewa ni aka fara yin aure, yaya za a yi, ganin dai cewa ni ce babba, ba yadda biyayya na iyaye, ina ne ma za ka je bayan ga yadda aka tsara maka. Ganin cewa kawai wanda ya fito yake nema din cewa ya cancanci cewa Eh, bari ma alhamdulillah dan uwa ne, babu wani mishkila.
Tunda an yi bincike a kansa.
So shi kuma sai Allah ya haɗa ni da mai son karatu ɗin ne. Lokacin da zan fara ɗin, shekara ɗaya biyu na yi 'ya'ya, malama, ina da 'ya'ya, ina ga sai da na gama 'yata ta ƙarshe, 'ya'ya bakwai duk sai da na haife su na fara makaranta.
Ai sai da kika haifi bakwai tukuna.
Na university Sai da na haife su.
Ikon
Amma na ɗan yi kwasa-kwasai, eh, amma ba full university ba. So sai na nemi admission, kuma ina still ina makaranta, ina kula da 'ya'yana.
Dole.
Baran manta ba, biyun maza suna sa university.
Biyu suna secondary lokacin, ni ma na shiga gwagwarmayan university.
Allahu Akbar.
Idan sun zo da bayanai cewa ai makaranta kaza ne, nakan ce musu digirin nan fa ni ma ina yi. Kuma in Allah ya yarda sai na riga ku karɓa, duk wani wayan da za ku man na university na san su.
Ni ma na san.
So haka muka yi ta tafiya, suna in sun zo jarabawansu suna yi akan tebul, in na zo karatu na ina yi, in tsara yadda zan bar musu gida, in tsara yadda zan yi abinci, in tsara yadda zan yi na babansu, sannan kuma in tafi makaranta in je in yi darasi. Lokacin da za a yi jarabawa shi ma in tsara gidana, in kula. Ni masu aiki dama ba su cika damuna na abu ba, da yake in ina da 'ya'ya mata duk tsara musu yadda rayuwar zaman aure nake yi. To a haka sai da na yi shekara 4 na yi karatuna na digiri a primary education.
Allahu Akbar.
So ina gamawa kuma na sake jonawa da yi masters guidance and counseling. So unfortunately na dai bari ban ci gaba ba, amma ina son in ƙarisa insha Allah.
Ki ƙarasa. A tunda yanzu kin buɗe wannan foundation ɗin,
Domin na fara a NOUN ne, National Open University. So ina so in samu masters akan wannan fanni na guidance and counseling.
Ina miki murna.
Insha Allah. Na gode ƙwarai, na gode.
Allah ya tabbatar da alkhairi. Allah ya tabbatar. Wannan ya sa Malama Hauwa, na tuna da wata mata nima.
Amin.
Ke kin yi aure ma mu ce a ɗan shekaru sosai. Ita yi aure a shekara, yau ina gaya miki labari, dakta ce. Eh, dakta ce ta ilimi yau, digirinta uku.
Masha Allah. Masha Allah.
Ita ta yi aure a shekara 12, 13. Ta zo a gidan ta rubuta a common entrance. A gidan ta rubuta common entrance, ta haddace Kur'ani.
Masha Allah. Na gama primary kenan ma.
Eh, ta haddace Kur'ani da aurenta, ta haddace Kur'ani a gidan aure, ta yi digiri na ɗaya, na biyu, na uku.
Da aurenta.
Ƴaƴanta ina ji in ba takwas ba tara. In ba takwas ba tara, tana nan.
Masha Allah.
Sannan bayan nan na tuna wani shi ma, shi kuma abin da dai kawai nake so in ja ma masu kallo da sauraro hankali shine akwai abubuwa da suke faruwa da abin da suke tsoro shine yanzu kin ga irin duniyar da ake ciki, maza ba su da alƙawari.
Masha Allah.
Cikin abin da iyaye suke tsoro kenan. To shi dai da ya ɗauki yarsa ne guda ɗaya mace a cikin sauran da ta yadda za ta yi makaranta gaba da secondary. Ta fara makarantar health, aikin asibiti, tana makaranta, sai wani ya zo yana santa.
Da eh.
Ya dame ta da soyayya, ana soyayya ba iya, kullum yana binta, shi yana so a ɗaura aure. Baban ya kira shi, Allah ya ji kansa rahama. Ya kira shi ya ce masa, ni abin da nake so da kai shine ka batta ta yi karatu, ban ce ba zan baka ba, zan baka, amma ka batta ta kai ko shekara ko shekara, tunda ita ce 'yata mace ta farko da ta fara tertiary institution.
Amin ya Allah.
Don ko ba komai wata za ta samu abin kwalin zai taimake ta, ya taimake yan uwanta.
Zai taimake su duka ma.
Tunda yanzu duniya da aka zo a irin ilimin da ake ce ya ta juya.
Ta juya, ta canja.
To ana cikin haka kamar haka, ana cikin kamar haka, sai ya matsa, sai baban ya ce kare zai bata mishi yarinya. Sai ya kira shi ya ce a zuwa agreement. Ai agreement. Ya kira yan uwan wanda ya aure ta, wanda zai aure ta guda biyu, yan uwansa guda biyu suka zo, ga miji ga ita.
Elders kenan.
Eh, aka kira su. Sai ya faɗa ya ce ya yarda za ta yi makaranta. Aka signing, aka yi komai da kika sani. Aka signing, aka yi komai da kika sani.
Masha Allah.
Bayan aka ɗaura, ana son gaya miki ne abin da iyayen suke tsoro.
Eh, ku yi, okay.
Bayan da aka ɗaura, ai muna duba ne irin abubuwa yawa. Bayan da aka ɗaura aure, satin farko maman na sa ido a makaranta kullum kullum a duba yarinya, sai aka ce ba ta zuwa makaranta kuma wayanta aka kashe. Yaron dan uwanta ya zo daga Maiduguri Unimaid lokacin, sai aka ce ya je ya duba. Ta sa kuka ta rungumi dan uwa, ta ce ai ya ce ba za ta sake makaranta ba, kwashewa sai tension yayi cooling kafin a yi gafa komai a hannu da agreement.
Duk da agreement da aka yi.
To baban sai ya ce a ɗauko ta a dawo da ita. A je a ɗauko ta a dawo da ita. Aka dawo da ita gida, ya ce shi ko bayan ransa ne bai yafe masa ya yi musu ya saba irin wannan alƙawarin balle sati ɗaya. Ya dawo da yarinya, ya tabi ya tabi bai same su ba, sai can dai wani lokaci aka zo aka same shi. Ya zo ya ce wasu a gidansu duk ba mai makarantar boko wayo aka zo. Ƙarshe dai labarin da nake miki, da babanta ya tsaya ta yi makarantar yanzu, wallahi ba a kai wani lokaci ba ya rabu da ita. Ya sake ta.
To kin gani ko akwai fear.
Wannan makarantar da baban ya yi a gabanta babanta ya rasu. Yau in na gaya miki irin taimakon da take yi a gidansu yana da yawa.
Allahu akbar. Gidansu kya gani.
Amma abin da zai faranta miki rai kuma shine yau ya dawo kuma suna aure tare.
Masha Allah. Masha Allah, masha Allah, masha Allah.
To kin gani, da baban yanzu bai yi tsari haka ba, da ba a yi ba.
Eh, da ba a yi ba gaskiya ne.
Na kin faɗa wani abu da ya taɓo hankali na. Muna maganan auratayya, muna maganan auratayya saboda wannan hidima na counseling. Yanzu idan mutum kaman ɗan uwanka ne, ɗan uwanka ne, to za mu in an ce ɗan uwanka zaka aura ba a bincike a kansa?
Ai bincike Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce a bincika. Kamar ɗazu da na gaya miki cewa ɗin da yanda ake kawai in ɗan gidan wane ne, automatically an san yana da tarbiyyan wane.
Kawai don an san tarbiyyar gidansu.
Saboda an san tarbiyyan gidansu.
Eh, akwai garanti.
Sai a ce kawai kana zuwa a ce ɗan gidan waye. Kana faɗan iyayenka shi kenan.
Domin an san tarbiyyarsu, kowa ya san kowa.
Da a ga yawa to amma gaskiya ban da yanzu.
Ba yanzu ba kam.
Yanzu ko ɗan uwanka ne Ɓi goggo ne da ɓi kawu ake cewa ko first cousins ko cousins haka.
Eh, Shine ɓi goggo da ɓi kawu.
Zai iya yiwuwa ba halin da iyayensa suka dasa ne suka sa da shi ba. Bincike nakan gaya wa iyaye, kar a tsaya bincike wuri ɗaya. Idan namiji na neman aure, a nemi usulin, yana da kyau, yana kuma da tasiri. Na biyu shine a nemi environment ɗin da yake. In a gidan, that is abokansa kenan, su wa yake hulɗa da su? Wai aka ce abokin, wai ka gaya mun abokinka ni kuma in gaya maka kai waye.
Tell me your friend, I will tell you who you are. Annabi ya ce man tashabbaha bi qaumin, ya ce fa huwa minhum.
Yawwa.
Abokin barawo barawo ne, Yes.
Barawo ne duka. So idan ka ga halin wa'inda yake tare da su ba hali ba ne na kirki, ko da ya ɓoye wani abu, definitely akwai abin da suka yi tarayya a ciki. In halinku ba daidai ba ne, ba za ku taɓa tafiya daidai ba. So bincike na biyu kenan. Na uku, idan yana wurin aiki, ya kamata har wurin aikinsa wani irin mu'amala yake da mutane.
Sosai sosai.
Yana daraja mutanen?
Sosai.
Yana da gaskiya a cikin al'amuran da aka bashi na amana?
Sosai. Sosai.
To idan wa'innan qualities da ya kamata a gano bayi da su, gaskiya akwai hatsarin wajen bashi ya. Domin yana iya cin amananka ko kuma ya maka abin da kake tsoro ɗin. Na uku, idan yana da iyali, shi ma an ba da dama a bincike. Ake samu mutum a waje da babbar riga, ya ba da oda da menene da sauransu a waje.
Shi ya fi sauƙi a kama, so ya fi sauƙi ma a kama ka ai. Ki gan shi wani iri a gida.
Amma kuma a cikin gidan shi ba namiji ba ne.
Haka ne.
So in dai har mace za ta iya iko da kai, to definitely wanda za ka kama za ta yi iko da ita. So wa'innan abubuwa.
Kamar na san wata ma da ta yi wani complain, tana cewa ita tana tsoro wani aure za ta yi haka, tana tsoro. Ta ce duk abin da za ta faɗa, duk abin da sai ce da Allah matata ta fi ki kaza. Da Allah kafin a yi.
Kafin a yi kenan?
Ta ce ta ce kai, ita ba za ta iya wannan auren ba.
A to akwai hatsari. Eh, gaskiya akwai hatsari.
Ko me ya ce ni wallahi ban ma sanya ne na zo na fara neman auren ki ba, ni ba ni da ra'ayin aure guda biyu. Haka haka ta ce kai tana tsoro.
Ah.
Kin ga ko akwai matsala.
Eh, gaskiya. Eh, babba, babba, babba.
Kin ga akwai matsala. To ire-iren wa'annan.
So wannan binciken idan aka yi shi zai baka dama ka san wane ne. Amma dan kawai an ce ɗan uwanki ne ko ɗan uwanka ne, kar ka ɗauke shi automatic ticket cewa da za ka ba shi ya. Da na gaya kamar yadda na gaya miki haka ake yi. Don ko kuma in ɗan gidan waɗanda ba masu tarbiyyan ba ne, ko da yana da tarbiyya, abin iyayensa sai ya shafe shi. So amma shi karan kansa ya mu'amalansa yake a waje. Dai iya riƙe iyali, ya mu'amalansa yake da abokansa kuma da mu'amalansa a wajen aikin shi. So idan ka bincika wannan, sannan kuma sai a bi da istihara. Don fa akwai abin da yake ɓoye.
Sosai.
Allah shi kaɗai ya san abin da yake ɓoye.
Shi ne san abin da ke zuciyan kowa.
Abin da yake ɓoyen idan har da a nan matching type ko akwai wani cutarwa, wallahi kai istihara ka bar shi. Na yi ba da wannan shawara da dama kuma ya yi working. Sai an kai an yi nisan aure, gashi suna son juna, istihara sai ya bayyanar da wani halin da yake ɓoye. Either daga matan ko daga namijin, sai kiga an zo an daina. Amma a cikin zuciyarsu za su ji zafi saboda suna son junansu. Idan Allah ya sashi musanya musu, sai ya musanya mata da namiji mafi alkhairi. Sai ta zo tana jin daɗin irin auren da ta yi.
Haka ne.
So kin ga shi istihara duk fa in aka bi sunna, aka bi abin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wallahi ba za a taɓe ba.
Shawarar ma'aiki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an gama tabbas.
Istihara babba muna koya, muna kan fara koya wanda suka zo counseling.
To Malama Hauwa, sai kuma akwai wani abu shi kuma a cikin bayanai da ake, kamar irin bincike da ake, akwai wani abu da ake mantawa sosai masu bincike. Misali in aka yi aure yanzu sai kiga an zo ana cewa baya sallah, a'a baya kaza, ai ta complain baya sallah. Sai ina gani kamar a cikin bincike abin da ya kamata a riƙa sani, in dai a misali a nan unguwan yake, akwai masallatai biyu uku a unguwa, wanne ne yake sallah? Idan har an saba ganin shi, ai mamun da suke masallaci za su san shi, liman ma zai san shi. Ko ba ka ba ne? In kuma ba a nan ba ne, gar inda yake aiki da aka ce a je a bincike a wurin aikin shi nan, a duba ina ne yake sallah, za a samu. In dai har mai sallah ne kuma namiji ne, ya san kuma darajar masallaci, ba ko ya ne za a san inda yake sallah. To kin ga an gane mai sallah ne, yana sallah yawwa.
Gaskiya.
Sa'an nan a masallacin ma za a iya sanin ɗan ɗabi'unsa kaɗan, za a sani da mu'amalarsa, limami ma zai iya faɗan ɗaya ko biyu a kansa. To ina gani kamar shi ma wannan shawara ne wanda zai taimaka wajen irin wanda za a ce ni mijina baya sallah kaza kaza. Tunda yanzu irin binciken yanzu ma, kin san binciken yanzu sai dai Allah ya rufa asiri.
Gaskiya ne.
To me za ki ce musu game da wannan?
Malama, ina ga akwai kuskure ne na fahimtar addini yanda da ake. In aka ce ko mutum musulmi ne, ai kin ga da mamaki a ce har ya kai ya aure bai sallah. Kin gane muna da wannan mentality. I don't know, ban san yadda na miki bayani ba.
Na gane.
Yauwa.
Watan a da misali a tarbiyya da muka yi, tarbiyya irin na da, in an ce musulmi ne kuma an tambaya an ce gidan su wane ne, to babu yadda za a ce gidan su wane baka sallah.
A ce bayi sallah.
Ba zai yiwu ba.
Yauwa. To bara ba a ma binciken sallah.
Eh, in dai Gidan su wane ne, to an san waye uban.
Kawai Yawwa, to har yanzu sai aka tashi da wannan abun a jin cewa yanzu ai da ya za a yi a ce gidansu ga masallaci a ƙofar gida, ga iya mutumin Watakila ubansa ma malami ne.
A ce baya sallah.
So ba za ka kawo ma zancen sallah tattare da shi ko azumi ba.
Haka ne.
Sai dai wasu tunanin wasu halayya. To yanzu iyaye ina son su san cewa ba haka ba.
Haka ne.
Ya kamata a tsawaita binciken wajen mu'amalansa. Yana iya tashi a gida, iyayen ba su san ma bai sallan ba. Ke kanki ai da me yasa matsalar sai an yi auren tukunna ake ganewa.
Sosai. Eh.
So kenan wanda ya kusanta da shi ne shine zai gane. Ita kenan da ta aure shi.
Haka ne.
Iyayensa suna nan, ka fito masallaci, yana iya fita namiji ya ce miki ya je yayi sallah.
Eh.
Ko ya fito wani wuri, ya kayi la'asar? Nayi.
Na yi.
Amma kuma while bai yi ba. Amma shi kansa kuma mai sallah, wallahi karismansa da darajansa da wani ɗaukaka da Allah ya mishi daban ne. Matuƙar namiji bai sallah, akwai alamomi da zaka gan shi ba zai zamo bai da karisma.
To gaskiya akwai kuma a cikin wannan magana na sallah akwai wani abin da ya faru. Yarinya ne aka aurar da ita. Babanta yana da ɗan ilimin addini haka, amma kin san unguwan da aka kai ta, shi unguwan inda mijin yake su kaɗai ne musulmai a wurin. Su kaɗai ne musulmai a wurin.
Imagine.
Wannan wani irin yara za su haifa wannan yau? Sai ta ce baya zuwa sallah. Ce ta yaya zai yi sallah? Wa zai encouraging din shi? Ina ne zai ji kiran sallah?
Ɗan ne bai sallan ko kuma
Uban ne baya sallah. Ni abin da nake faɗa na tambaye ta shine, ta yaya za a yi wa yara tarbiyya irin wannan unguwa? Ai inda za a je a kai ki, a je a kai kayan ki, misali inda za a kai ki aure, dole a san su waye a wurin.
Gaskiya ne.
Is important a san su waye makotanki.
It's very important.
Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ya ce makota kafin gida.
Alaihi sallam.
Ko fili zaka siya ko gida zaka siya, dole sai ka yi la'akari su waye makotanka a wurin.
Ka duba maƙwabcinka.
Is important, ai is important, domin makoci yana da gagarumin guduma a rayuwar makoci.
Very important.
Wannan shine.
Babba, babba, babba.
To abin da nake so in sake tambaya kuma yanzu, wani shawara zaki iya ba wa mata da maza wanda ake gwagwarmaya yanzu kamar a cikin gidajen auratayyar da ake ta fama yanzu? Wani shawara zaki iya bari a matsayinki na malaman kansa, a matsayinki na uwa, a matsayinki na wanda ake neman shawaranki saboda a riƙa kawo mutane su samu ilimin zamantakewa?
Babban shawara, kalmar nan dai da ake faɗa cewa in za a yi aure a yi haƙuri. Shine fa ginshiƙi. A yi haƙuri, a yi haƙuri. Dama ana ce a yi haƙuri da komai a wadace. Ballantana yanzu ne ma haƙurin za a nanata shi sau 10. Inda ana faɗansa sau biyu. To yanzu ya kamata a yawaita faɗansa, a yi haƙuri da yanayin da muka samu kanmu a ciki. Ko in ce musulmai, ko kuma in ce yanayin ƙasan da aka samu kai a ciki. Matuƙar ke in a matsayinki na mace kin san mijinki yana iya gwargwadonsa masa ɗa'a, domin iya ƙarfi ne. Ki yi haƙuri da daidai abin da ya kawo. Sannan kuma ki nemi wani abin yi da za ki riƙa contributing wajen abu. Misali, a cikin abin da ya baki magi bai isa ba, in kina da kuɗin ki za ki ƙara. Matuƙar ya kawo abincin, ba zai zama sanadin da ce za a yi fushi a nemi rabiyan aure ba. Saboda idan kuka rabu da aure, 'ya'yanki kika bari, wa zai zo ya riƙe miki? Kuma wani irin tarbiyyan da kika fara shi da a dasa miki. Shi ma a nashi gefen kada ya yi saurin fusata. A yi haƙuri. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa mata muna da rauni. A yi haƙuri da mu. Kuma ina ga tarbiyyan da ka ɗora mace a kai, kana binta, kana haƙuri, kana sauke nauyin da Allah ya ɗora maka, masa ɗa'a. Ba wai in na ce masa ɗa'a kin fahimci cewa yawwa, da irin arzikin da Allah ya mishi.
Kowa da irin halin shi. Haƙurin shi kuma haka ne.
Yawwa, amma a yi iya ƙoƙari ka danna wasu abubuwa. Saboda idan wanda ka sani ya fi a ce ka ɗauko wanda baka sani ba. Shi yasa wasu mazajen sukan ending up a aure aure, ko kuma matan su sake wannan su je su samu wani, shi ma ba su samu yanda suke so ba.
Okay.
Amma haƙuri da gano menene matsalolin da yake kawo, kowa da irin nata. A kullum in an zo counseling nakan ce kada ki dubi mahaifinki a matsayin miji. Kada ki dubi ɗan uwanki ko kuma mijin 'yar uwanki ko mijin ƙawanki. Naki mijin shi wane ne? Ki fara fahimtarsa tukunna ki karance shi.
Shi ne a gabanki.
Shi ne babba.
Shi ne rayuwanki.
Shi ne rayuwanki. So idan kika bi abin da wane yake yi ma wance, shi ma kike so irin shi, to ba za ki daɗe ba. Kuma za ki dinga yawo kenan. Amma qualities da nake so a jikin mijina akwai su, yana addini, yana abubuwa, eh, shi mafaɗaci ne.
Ai Allah.
To abin da muke ba su shawara, su koyi dabarbari na zama da mafaɗaci. Da yawa aure yana ƙarewa, shi masifaffe ne yana shigowa ki karanci me yake kawo.
Ɗan gaya mana dabara ɗaya ko biyu mana na mafaɗaci.
To, shi mafaɗaci ki fara karantar me yake sa shi faɗa. Muna da irinsu, misali ina karantan maigida yana zuwa, idan na ga ya fara mita na san yunwa yake ji malam. Kin gane? To na ko na karance shi, ko kuma bari in baki misali, yanzu shi manomi ne.
Saboda kin karance shi.
Idan har ya tafi wajen noma, idan na ga ya kai la'asar, zan ɗaga waya in ce, "Yaya hanya, yaya lafiya, eh, yaya kun ci, ina ne zan ci abinci, ai ni yunwa nake ji. Ki tabbata an mun kaza ko an yi kaza." To ina ji na san cewa idan ban yi abin nan ba zan zo samu tashin hankali.
Akwai tashin hankali.
To zan iya ƙoƙari na duk abin da yake so in yi ƙoƙarin aiwatar masa in ajiye. To sai ki ga maimakon faɗan da za a zo da shi, ko da a gonan an ɓata masa rai ko wani abu, yana ci yana ke ki ga faɗan kuma kaman ba a yi shi ba.
Sai ya samu sassauci. A samu sassauci. Ko kuma yana baki labarin abin da ya faru a gona.
Yana yawwa, exactly. So amma in kawai ni ba bai san matsalan da nake a cikin gida ba, yara sun dame ni, kuma ba wani abu ya bari a cikin gidan ba, amma ya ce wa ba a masa tuwo, kullum tuwo kenan ko kaza.
Ana magana kina ta tsaki.
Kina tsaki. So kin ga ai ko dole a samu matsala.
Ko kuma a zo ya san ki da baya so ana wuwurga mishi kaya, ya zo ya samu kaya wurge. Ko ya zo ya samu baya son wanke wanke ya ce baya so, eh.
Yawwa. Duk abin da shi yasa na ce wani kuma bai dame shi ba. Kin gane, ke ki karanci me ya damu naki.
Haka ne.
Naki mijin daban, nawa daban.
Haka ne kullum. In baki gane wannan ba shine matsalar.
Yawwa. Yawwa, to ke ki fara ganewa kawai.
Amma ki daina koyon mijin wasu.
Yawwa, to shine za a samu matsala.
Gaskiya ne.
Yawwa, including su colors da nake magana. Akwai namijin da yakan ce shi bai son yellow color misali ga mace. In kin san bai so, ki yi ƙoƙari ke ma ki cire shi ko da kina son sa.
Sosai.
So he ki nemi kalolin da ya fi sha'awa ki sa shi. In abinci ne ma ki dage ki ƙoƙari ki yi adopting da abincin da yake so.
Ni na san wani gida da gashinsu na baya cinye saboda kitson gaba.
Malama.
Kullum miji kitson gaba.
Eh.
Eh, in dai zaki burge shi to kitso sai ya zo.
Ki watso masa kitson gaba.
In ji ta ce wai kiran maza.
Sai ki ta yi, sai ki ta yi, sai ki ta yi. Tunda ba haramun ba ne.
Sai ki ta yi kam.
Sai ai ta yi, ai zaman lafiya ake nema.
Sai ki ta yi sosai, kuma abin da yake so ne.
Yawwa, yawwa.
Kuma bai ƙeta.
In kuma kika bari wata ta zo ta yi ki ji haushi. Ki ce yana kallon wasu ko kuma ya abun nan. Ke da ki fara kalla ki karance shi. Kar ki damu da wasu, kar ki damu da mijin wasu. Ke naki ne. To in mata za su ɗauki wannan darussa, wallahi saɓanin aure zai ragu. Ba nan ce zai ƙare ba.
Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Lalle Allah yana ba wa masu haƙuri ladan su ba tare da sannan kuma mun san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana laisa shadidu bisura, ya ce mana innamal shadidu alladhi yamliku nafsahu indal ghadab.
Hisabi ba. Alaihi wasallama.
Ba jarumta ba ne ɗaukan fansa, jarumta shine wanda ya mallaki hankalinsa lokacin da ransa ya ɓaci.
Haka ne. Ƙwarai.
Wannan shine ana nufin haƙuri, mu riƙa haɗiye fushi.
Haƙuri.
In dai har muna haɗiye fushi to tabbas za mu samu ribar rayuwa ƙwarai da gaske.
Rayuwa ƙwarai, haka ne.
Sannan a gaya mana abu ɗaya zuwa biyu, menene yake kawo mutuwan aure yanzu?
Malama, in kika ce abu ɗaya zuwa biyu, ai abubuwan da yake kawo mata auro suna da yawa.
Eh, koro su tunda wataƙila akwai ɗan sauran lokaci. Eh.
Kamar yadda na gaya miki, a yanzu akwai rashin haƙuri, akwai rashin fahimtar juna, rashin sanin shi wane ne ma har kuka kamu. Watakila ba type ɗinki ba ne. Ba type ba, ba ina nufin matsayi ko wani abu ba, ba irin namijin da ya dace ki aure shi ba ne.
Ki aura ba ne.
So duk waɗannan abubuwa suna kawo mace-macen aure da kuma rashin sanin addinin da matsayin auren kansa. Kowa da kika ga macen da ta zama successful, in kin tambaye ta, ta yi haƙuri.
Haka ne. Haka namijin ma.
Kuma ta bi wasu mataki. Shi ma namijin da kika ake in kika bi nashi shi ma ya yi haƙuri.
Haka ne.
So amma kar mu ɗauka cewa wance ai bata da matsala. Alhamdulillah, duk inda na zauna sai ki ga akwai wanda suka sha kawo mun ziyara a Katsina, wai ke kan ba ku taɓa fushi halake da mijinki ba. Ba ki da matsala, ke kan kullum a kaza. Na yi dariya na ce alhamdulillah. Babbansa shine na san shi wane ne kuma na bi yanda yake. Shi ma kuma ina respecting ɗinsa, yana respecting ɗina. Values ɗinsa da values ɗina. So kin ga za mu tafi daidai. So waɗannan abubuwa idan aka yi su za a rage mace-macen aure da izinin Allah.
Dinga sa tausayi a ciki, a dinga sa rashin sanin ya kamata, a sani cewa dukkan mu ajizai ne, tara ne, ba mu cika goma ba.
Yauwa, da tausayi da ƙauna, duk waɗannan abubuwa ya kamata a ce suna ciki. Ba a cika goma ba.
Kuma auratayya tunda Allah ne ya haɗa shi, dukkan muna buƙatan juna, kowa ya san darajan kowa, ya san kiman kowa, ya san martabar kowa.
Ƙwarai malama. Masu sauraro.
Hajiya Malama Hauwa, muna farin cikin kasancewa tare da ke.
Ina godiya.
A ba mu sati ɗaya mana, ai haƙuri a ƙara mana sati ɗaya.
Allah, to Allah Ubangiji ya sa za mu kai sati ɗaya masu saurare.
Amin,
Ina farin cikin gabatar da wannan darasi. Allah ya so saduwanmu wani sati mai zuwa.
Amin, amin. Masu kallon wannan kafa mai tarin albarka, Sunna TV, leƙa gidan kowa. A wannan fili namu na mu gudu tare mu tsira tare, kamar yadda muka sani muna tare da Malama Hauwa, shugaban Ummul Muminina Women Development Center a nan garin Bauchi namu. Da fatan sun an jijji irin shawarwari da ta bayar da abubuwan da zai amfanar da mu yau da gobe. Mun san irin matsalolin da muke fuskanta a auratayyar mu na yau da gobe. Mun san irin kai koman da ake yi, a yi nan, a yi nan, a yi nan, dukkan mu ne rayuwar nan dukkan mu ya shafa. Ya shafe mu mata, ya shafe mu maza, ya shafe yara, ya shafi masu larura, ya shafi masu lafiya da mara lafiya, dukkan mu ne muke zaune a cikin wannan al'umma. Da fatan za mu kasance tare da ku a sati mai zuwa in Allah ya sa muna cikin masu numfashi.
Ubangiji rahama, Ubangiji kowa ya sassaka mana baki ɗaya da alkhairi. Abubuwan da muke daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa, wanda muka yi na kuskure, Allah ya yafe mana. Da wanda muke cewa mu wuni lafiya. Fasubhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.